Ministan India Narendra Modi ya faɗa a yau Juma'a cewa gwamnatinsa za ta soke wasu dokoki da suka shafi harkar noma guda uku masu cike da takaddama da suka janyo zanga-zangar adawa da gwamnatinsa da ba a ga irinta ba tun bayan da Firayim Ministan ya hau kujerar mulki shekaru 7 da suka wuce. Kuma zanga-zangar ta kawo wani sauyin siyasa. Ana kallon jawabin bazata da Modi ya yi wa 'yan ƙasar ta talabijin a matsayin wani babban sauyi daga gwamnatinsa wacce ta sha kara dokokin. Wannan na zuwa ne gabanin muhimmin zaɓen da ke tafe a jihohi da yawa, ciki har da Uttar Pradesh da Punjab, jihohin da manomansu su ne a gaba-gaban zanga-zangar. Mun yanke shawarar soke dukan dokokin noma guda uku, kuma za mu fara zaman aiwatar da matakin a majalisar dokoki da za a fara wata mai zuwa, a cewar Modi. Ya kuma ce yana da mahimmanci tunda ba mu iya shawo kan manoma ba akan alfanun dokokin a gare su. Ya kara da cewa ina fata manoman za su koma gidajensu da gonakinsu don mu buɗe wani sabon babin. Hukumomin Uganda sun kashe akalla mutane biyar, ciki har da wani malamin addinin Islama da aka zarga da yin alaka da ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi da suka kai hare-haren kunar bakin wake a babban birnin ƙasar, a cewar 'yan sanda a jiya Alhamis. Maza huɗu aka kashe a wata musayar wuta da aka yi a wani gari kusa da iyakar ƙasar da Congo daga yamma, yayin da suka yi ƙoƙarin tsallakawa zuwa cikin Uganda. An kashe mutum na biyar, wani malamin addini mai suna Muhammad Kirevu, a wata mummunar arangama a lokacin da jami'an tsaro suka kai samame a gidansa a wajen birnin Kampala, a cewar mai magana da yawon rundunar 'yan sanda Fred Enanga. Ana kuma neman malamin addini na biyu, Suleiman Nsubuga, a cewar Enanga, saboda zargin malaman biyu da sauya ra'ayin maza matasa musulmai da kuma ƙarfafa su su kai munanan hare-hare. Samaman 'yan sandan na zuwa ne bayan wasu fashe-fashe da suka auku ranar Talata da ta gabata. Har akalla farar hula huɗu suka mutu a lokacin da 'yan kunar bakin wake suka tada nakiyoyinsu a wurare biyu a birnin Kampala.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, hukumar da ke kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya, Standard Organization of Nigeria, shiyar jihar Gombe, ta gargaɗi manoma da 'yan kasuwa da su guji yin amfani da maganin kashe kwari na sniper a kayan amfanin gonar da suke ajiyewa don amfana su nan gaba. Abdulwahab Muhammad na ɗauke da wannan rahoton.
Shugaban hukumar shiyar Gombe, Mr. Dallami James Yaksum, ya yi wannan gargaɗin ne a taron faɗakar da manoma game da yin amfani da sinadaran adana amfanin gona a gidaje. Mr. Dallami James ya ce hukumar za ta ɗauki matakin doka kan duk wanda ya biris da wannan gargaɗin. Sannan ya ci gaba da cewa.
Yadda ya kamata da idan ka san za ka sa shi, ka tabbatar cewa in ka ce za ka sa na wata 5, ka tabbatar cewa ba za ka cire ka zo ka sayar ba. Abin da ka sa ya kamata ya cika wata 5, sai ka zo ka cire bayan wata 2. Kaga yana da illan da zai jima mutane. Kuma mukan ce ma su manoma, idan za ku aje kayakin nan, ba mu son ku dinga sa sniper. Sniper bai da kyau ma mutum, zai kashe kwari kuma zai jawo ma wanda za su ci abincin bala'in jaraba. So idan muka kama wani yana using sniper, gaskiya za mu kai shi. Don wannan shi bai san ma wanda zai ci kayan ba, kila wani ko surkinsa ne ko wani kawunsa ne a wani waje. So bai kamata su dinga using sniper ba. Da akwai su kayakin gonan da akan using na feshi din da in suka je inda ake sayar da kayakin gona, irin su herbicides da su insecticides, za a nuna musu wanda za su iya amfani da shi. Da muka muna mun haɗin kai da masu sayar da kayakin su herbicides da su insecticides din, maganin kwari ba. Mun haɗa kai da su, mun ce to da su dinga nuna ma manoma irin insecticides da su kayakin magungunan da ya kamata su dinga amfani da shi in za su storing abincin nan, domin kar ya zo kuma a zo a wajen neman ƙari a za a samu rage kuɗin da ake son a ajiye, a zo a yi riba da shi, kuma a zo kuma ana biyan kuɗin asibiti. Kagan bai yi ba. Domin shi kagan kamar shi sniper ɗin ma, ko masu amfani da shi man lokaci yakan ja mishi jaraba idan yana sa. Kagan ana akan shaka kamar shaka haka ɗin nan yana sa. Wani lokaci ma ka sa a hannu, an jima ma yariyan ka ta zo ta baka gida ga hannun sniper ka sa a baki, ko kuma biskit haka ɗin nan. Kankani ne amma ba za ka gane abin da zai ma a jiki ba, ba abin da za ka gani yanzu ba ne. Saboda haka dan Allah a bari zancen sniper. In aka je wajen masu insecticides, herbicides, insecticides dai, su je su tambaye su, za su nuna magungunan da ya Kamata da su iya su using don ya kashe kwari.
Daga bisani na tuntuɓi Malam Wadajin Lawan Umar, wani manomi, don jin ra'ayinsa game da wannan gargaɗi.
To, ita wannan hukuma ta SON ta yi tsara akan gaba, domin dama yana ɗaya daga cikin abin da yake ba mu bakin ciki, manomi ya je ya gama bautarsa, sai ya zo ya sa wa wannan amfanin gonarsa wannan magani da ake cewa ko sniper ko DD post, ko a ce masa fiya-fiya, ko a ce bom ɗin bera da sauran bom ɗin gafiya da dangunan ire-irensu. To, duka waɗannan magunguna suna kawo mana kansa, suna kawo mana diabetes da hypertension da dangunan ire-irensu. To, na gode wannan hukuma, amma ina kira a gare ta da babban murya da ta bi kasuwannin ƙauye, ta bi tashoshin tudun hatsi da ire-iren santan da ake cibiyoyin harkokin buhu, tare da haɗin gwiwar NAFDAC su aiwatar da wannan shirin nasu, kai masu ma ƙara da EFCC, domin a ba su barazanar cewa ga hukuma nan da sun lalatar da wani abin, to za a kama su a kai wa hukumar EFCC. EFCC kuma ta gaya wa mutane ɗaurin shekarun da za a gaya wa duk mutumin da aka ga yana wannan abun.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
A gaida Abdulwahab Muhammad. A jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyin fafutukar ganin an yi gaskiya da adalci a sha'anin gudanar da al'amuran ƙasar sun shirya wani taron ƙara juna sani domin ganar da 'yan majalisar dokokin ƙasar muhimmancin dabarun zuba ido akan yadda ya kamata ɓangaren zartarwa ya amfani da kasafin kuɗaɗen ƙasa don ganin talakawa sun mori abubuwan da ake cewa an ƙudiri aniyar aiwatarwa domin su a kowace shekara. Wakilin Muryar Amurka a mai wani Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Lura da irin yadda ake mayar da bukatun talaka a ƙarshen littafi a lokacin tsara kasafin kuɗaɗen ƙasa da kuma yadda wani zubin akan zabtare kason kuɗaɗen da ainihi aka ware domin gudanar da ayyukan da ke shafar jama'a, yasa ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens da Rotab Nijar shirya wannan taro da nufin ganar da 'yan majalisa dabarun zuba ido akan yadda ake tafiyar da kasafi domin tantance mizanin ayyukan da aka kulli aniyar aiwatarwa. Shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, Musa Tchangari, na daga cikin masu ba da horo a wannan zama.
Ana amfani da kasafin kuɗi wajen tabbatar da 'yanci ko ba a yi. To, bisa wannan ne muke wannan aiki, kuma abin da muka sani su ma a ce 'yan majalisa sun san da shi. Don su duba su gani an kawo musu kasafin kuɗi, menene akidodin da suke sa a gaba domin su sa ido ga wannan. Mu a ganin mu, abin da ya kamata a sani shine in ma an yi kasafin kuɗi, SK ana yi ne domin a tabbatar da yanci, kuma bayan an yi a ga wani irin sakamako aka samu wajen tabbatar da yanci. In su suka fahimci waɗannan abubuwa, suka karɓi irin ra'ayin da muke doke da shi, abin zai tafi daidai.
Kasar Amurka ce ta hanyar ofishin jakadancinta a nan Nijar ta ɗauki ɗawainiyar wannan taro da ke hangen tabbatar da adalcin kasafin kuɗaɗen ƙasa. Andrew Caruso shine jami'in kula da sha'anin tattalin arziki a ofishin jakadancin Amurka.
L'ambassadeur des États-Unis soutient Alternative Espace Citoyen et Rotab pour promouvoir
Ya ce ƙasar Amurka tana goyon bayan waɗannan ayyuka na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens da Rotab da ke ƙoƙarin ganar da 'yan majalisar dokokin ƙasa da jama'ar ƙasar Nijar nauyin da ya rataya a wuyansu akan batun tabbatar da haske a harkokin haraji. Nijar ƙasa ce da Allah ya yi wa arzikin jama'a da arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. To amma kuma Nijar ba za ta cimma burin akan waɗannan albarkatu ba muddin kasafinta da tsarin kashe kuɗaɗenta da kamfanonin gwamnatin ƙasar ba su cike sharuɗan ƙasa da ƙasa da ke bin diddigin sha'anin biyan kuɗaɗen haraji ba. Matakin da ka iya baiwa majalisar dokokin ƙasa damar gudanar da ayyukanta na mai alhakin zuba ido.
Puisse effectuer le contrôle approprié.
Kungiyar Alternative Espaces Citoyens da Rotab Nijar sun yi fice wajen zuba ido akan ayyukan haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. A halin yanzu waɗannan ƙungiyoyi na ganin buƙatar jama'ar ƙasa da masu wakilci a majalisar dokoki sun dage wajen bin diddigin tafiyar da kasafin kuɗaɗen shekara a matsayin wata hanyar samar da haske a wannan fanni. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.